Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban shirinmu wanda muke karanta muku littafin A Wani Gida wanda Nabila Rabi'u Zango ta rubuta. Idan mai sauraro da bai manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji su Amira sun fara soyayya da Fahad. Da wanda suke sababbin zuwa su danna mana subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora. Wata rana da Momin Tima da ta haihu, lokacin ana hutu, haka Inne ta saka yaranta a mota suka zo suna. Ba ƙaramin kyau suka yi ba. Lokacin da ta shigo cikin unguwar, kowa sai da ya bi ta da kallo. Maman Sultan da Mama sun taho za su je wajen sunan. Suka ga tsayuwar mota, tsaya suka yi suna kallon wanda zai fito. Inna ne ta fito, Salamatu ma ta fito daga gidanta. Cike da farin ciki ta ce, "Ga Hajiya Inna oyoyo." Saurin kallon Inna su mama suka yi. Tabbas ita ce. Ido mama ta tsura mata. Tana jin zuciyarta kamar za ta fashe. Fatima da Amira suna zaune suka hango Inna, ai da gudu suka ruga suna murna. Fatima tana zuwa Inna ta rungume ta. Amatu tana riƙe da hannun Kairat, sai dariya take ma Fatima don sun saba da ita. Ɗaukar Amatu Fatima ta yi tana mata wasa. Kairat ma ta rungume Fatima. Su Faisal ne da Abba suka ƙaraso yana ta dariya. Ansar ne ya rungume shi yana faɗin, "Yaya, ina wuni?" Faisal ya ce, "Lafiya lau Ansar, ina Abba?" Ya ce, "Yana gida." Takawa Inna ta har wajen su mama tana murmushi. Salamatu tana binta a baya. Kallon su ta yi tana faɗin, "Mama Farida, ina yinin ku?" Maman Sultan ta amsa da ƙyar, mama kuma sai mamaki take da haushi sun hana ta magana. Murmushi Inna ta yi ta juyo tana faɗin, "Salamatu, mu je wajen sunan ko?" Haka ta juya tana takawa cike da taƙama. Mama kuwa kasa shiga gidan ta yi. Haka ta juya ta koma kamar za ta yi kuka saboda baƙin ciki. Kallon yadda Inna ta koma, ita kuma ga ta nan yanzu kaya masu tsada ma ba ta da su. Tashin hankali Farida da Fahad ya hana ta yin ƙiba. Haka ta koma gida tana mai cike da baƙin ciki. Bayan wani lokaci Faruk ya gama makaranta, inda su Fahad suka zana jarrabawar shiga aji shida. Don su makarantar su sai wanda ya ci jarrabawa yake shiga aji shida. Kuma aka ci sa'a Fahad ya ci, hakan yasa aka yi masa hakan aka yi sa'a Fahad bai ci ba, haka yasa aka yi mishi repeating, ya dawo mate ɗin su Fatima. Don ita Farida tun suna aji biyu aka yi mata repeating, yanzu Fatima tana gabanta. Duk da lokacin mama tana jin haushi, haka nan ta haƙura tunda dai ta samu ta rufe bakin malam da cewar Inna ce ta yi wa yaranta asiri, kuma shi ma ya yarda da hakan. Lokacin da suka gano jarrabawar Fahad, kuka ya yi yana faɗin ba zai koma makarantar ba. Malam ya ce, "Ai ko bai isa ba, sai ya koma, dama ai na faɗa maka." Kallon shi malam ya yi ya ƙara yi yana faɗin, "Wai ni tsaya ma, ba ka da lafiya ne?" Fahad ya ɗago jajayen idon shi ya ce, "Lafiya ƙalau." Malam ya ce, "Amma kalli bakinka duk ya yi baƙi, kai ma kanka ka yi baƙi kuma ka rame." Fahad ya ce, "Kawai na ɗan yi zazzaɓi ne malam." Malam ya ce, "Ni kake faɗa ma kawai?" Mama ta ce, "Haba malam, ka yi haƙuri mana, kai ma daga gani ai ka san ba yi da lafiya. Kalli fa yadda ya rame." Malam ya ce, "To ai sai ku shirya mu kai shi asibiti." Mama ta ce, "Tashi ka je Fahad." Haka ya tashi yana wata ‘yar iskar tafiya ya tafi. Malam ya ce, "Inna, ina zargin yaron nan, tashi, ina zargin yaron nan." Tashi mama ta yi tana faɗin, "A'a malam, kada ka fara faɗar irin wannan maganar akan yarana. Me kake nufi da kana zargin shi? Ni fa bana son kana ma Fahad haka. Na lura da daɗewa ka fara tsanar shi a cikin yaranka. To wallahi za mu fara ɓatawa matuƙar kana mini haka." Fita ta yi tare da buɗe ƙofar. Murmushi malamin ya yi ya ce, "Hauwa kenan. Kowa ya ga Fahad ya san halin da yake ciki, amma tunda baki so in faɗi gaskiya, na bar ki da su. Na daɗe da sanin kina goyon bayan yaranki, amma tunda haka kike so, zan sa miki ido. Allah ya shirya."
Kwance mama take a ɗakinta tun bayan fitowar da ta yi daga wajen malam, zuciyarta sai zafi take mata. Wannan wani irin bala'i ne haka? Yanzu malam ya daina kula da yarana kamar yadda yake yi a da. Tunda Inne ta bar gidan nan, soyayyar da malam yake ma yarana ta fita daga zuciyar shi kenan. Saboda zaman Inna a gidan yake son yarana. Me yasa ma na sa ya saki Inne? Gashi yanzu ita ta ci gaba, ni kuma ina nan kullum sai ƙara tsotsewa nake yi. Gaba ɗaya tafiyar Inna daga gidan nan haske ne akan yaranta, ni kuma duhu ne ya mamaye ni, ni da yarana. Shi kanshi malam yanzu arzikin ma ba kamar da ba, amma kalli irin motar da Inna take hawa. Kalli kayan jikinta, gashi ta riƙe 'ya'yan mijinta tamkar ita ta haife su. Yaranta sun zamo abin so ga kowa, kansu ya buɗe, yayin da kan nawa yaran ya toshe gaba ɗaya. Duk ƙoƙari irin na Farida da Fahad bai hana an yi musu repeating ba. Ni da na so a ce yaran Inna ne ja baya a karatu, lokacin da za su fara karatun jami'a yarana sun yi nisa, lokacin kuma gashi malam ya je, gashi lokacin malam kuma ya ajiye aiki, sai gashi kuma an yi ma yarana repeating. Gashi Faisal gwamnati ce take ɗaukar nauyin karatun shi, ita ma Fatima za ta riga Farida gamawa. Na san duk sauran kuɗin malam a kansu zai kashe, tunda za su riga su shiga jami'a. Allah na roƙe ka, ka sa Faruk shi ya shiga ya ci jami'a, ko shi kaɗai na samu ya yi karatu, na san zai riga Faisal gamawa. Idan ya gama aiki na san zai kula da sauran. Hawaye ne ya zubo mata, tabbas maganar malam gaskiya ce, yana faɗin Fahad ya daɗe da canjawa. Na rasa me yake damun shi, gashi yanzu duk abin da na ajiye sai in ga an ɗauke, wanda ba a da ba haka ake mini ba. Ƙaddara kadda a ce Fahad ya fara sata. Saurin girgiza kai tayi tana faɗin ina, a cikin yarana babu ɓarawo, domin duk danginmu babu ɓarawo. To ko dai ya fara shaye-shaye ne? Ƙara girgiza kai tayi tana faɗin hakan ma ba zai yiwu ba, domin Fahad tun yana ƙarami baya son warin ko sigari. To me ya samu Fahad? Tabbas na san akwai sa hannu a cikin rayuwar shi, kuma ko ma me wane ne sai na yi maganin shi. Kuma daga yau duk abin da za a kawo na kayan daɗi nashi sai ya fi yawa. Ba zan zauna ina kallon yarona ya lalace ba. Duk ya yi baƙi ya rame, tabbas kafin ya koma sai na gane shi. Hannu ta sa ta goge idonta ta tashi tana ƙwalla Farida kira. Shigowa ta yi tana faɗin kai mama, wannan kira kamar kin makance. Mama ta ce wato ni ce ma na makance ko? Dariya Farida ta yi tana faɗin ai na ji kina ta ƙwala mini kira ne. Mama ta ce na san Fatima tana can gidan su Amira. Je ki ɗora min farar shinkafa, idan ta dawo sai ta yi miya. Farida ta turo baki tana faɗin lallai ma mama, ai kin san dai ita take aiki. Ta ya za ki ce in je in ɗora abinci? Mama ta ce Farida, kin ga yanzu kin girma, ina so ki fara koyon aiki domin wata rana aure za ki. Farida ta yi murmushi tana faɗin ai kamar kin sani muna gama makaranta aure zan yi ni da ƙawata. Zaro ido mama ta yi tana kallon Farida ta ce kin san yanzu samari na nawa? Su biyu ne, dan ma ina jin tsoron malam shi yasa ba su taɓa zuwa gidan nan ba. Mama ta ce rufe mini baki, ke yanzu har kin san maganar aure? To bari ki ji in faɗa miki, yanda kowa zai yi karatu a gidan nan ke ma sai kin yi. Haba Farida, so kike baƙin cikin ku ya kashe ni? Ina ganin yanzu shi ma Fahad ya dawo baya, ke ma kin koma baya. Faruk ne kawai a cikin yarana ya gama sakandare. So kike waɗancan yaran su zama wasu manya a gidan nan? Ga uwarsu ta zama babbar hajiya, su ma so suke su ga sun yi kuɗi. Shikenan ni kuma na zama baya kenan. To ki ma cire tunanin aure a ranki. Matuƙar kina a raye sai kin yi karatu kamar kowa, kuma daga yau zan raba muku aiki ke da Fatima. Idan ma ba za ki iya shara da wankin banɗaki ba, wannan ba matsala ba ne. Ni da.
Ni dai fata na ki iya girki, sauran ko baki iya ba ba damuwa domin akwai masu aiki. Amma shi girki kyan mace ta iya shi. Idan na dare kike so to, idan kuma na rana za ki yi duk ɗaya, sai ki zaɓa. Farida ta ce, to Allah mama ba zan yi ba ko ɗaya ba. Tunda dai Fatima take yi kawai ki bar ta ci gaba. Mama ta ce, haba Farida, me yasa baki son farin ciki ne? Kuka Farida ta sa tana faɗin, ai dama yanzu na ga kin daina son mu. Gashi malam kullum sai ya yi mana faɗa, sai waɗancan kawai yake so. Kuka sosai Farida ta sa tana dire-dire. Jiyowa mama ta yi tana faɗin, yi haƙuri, ni na isa in ce ba na son ku? Kawai ina so in koya miki girki ne, tunda ba kya so shikenan. Je ki kira mini Fatima ta zo ta ɗora. Share hawayenki, ba ki da mai son ki sama da ni. Murmushi Farida ta yi ta je ta ce, an jima zan je gidan 'yar makarantar mu, daga can zan je in gaishe da Hajiya. Mama ta ce, to je ki kira mini Fatima. Abin da mama bata sani ba shine inda Farida ta tafi wajen 'yar makarantarsu da gidan Hajiya, to haɗuwa take yi da wani saurayin da Salisu yana da shagon provision kuma haɗe yake da ɗakin da yake kwana. Tun wata rana da Farida ta je siyan sukari a shagon suka haɗu. Tun daga nan suke soyayya, kuma Farida tana bala'in son shi saboda ya ce zai aure ta, ita kuma babu abin da take so kamar maganar aure. Sanin halin malam ya sa bai taɓa zuwa gidansu ba, sai dai ta yi dabara ta je shagon shi. Wani lokacin ma ɗakin shi suke shigewa su yi fira. Sosai Farida ta saki jiki da shi, duk lokacin da ta je haka yake gama taɓe ta, ya kawo kuɗi da kayan zaƙi ya bata, haka take ɓoye kuɗin ta ce mama sauran kayan a gidan ƙawarta aka bata. Ta saba da abubuwan da yake mata sosai, hakan ya sa duk bayan kwana 2 sai ta je wajen shi. Daga can sai ta wuce wajen Hajiya don kada ta ce ba ta zuwa. Kuma sosai Hajiya take jin daɗin zuwan da Farida take, har cewa take ita da Fahad su ne 'yan gidanta, domin shi ma da a gidanta yake fakewa yake ya tafi yawon shaye-shayen shi. Bayan sun gama makaranta, Faisal na SS3, Fatima da Fahad su kuma suna SS2, yayin da Farida take SS1. Ba laifi Fahad ya ci ko ya yi ƙiba, kuma lokacin da za su tafi sai da malam ya ƙara mishi faɗa sosai akan rashin mai da hankali da baya yi. Kuma ya ce idan har aka ƙara mishi repeating zai maido shi day. Haka suka tafi Fahad kamar zai fashe. Mama duk ta ji ba daɗi abin da malam ya yi mishi. Haka ta ɗauki fushi da malam, don yanzu haushin shi take sosai, duk ta sa wata ƙiyayya a zuciyarta. Shi malam dariya take ba shi, shi yasa baya biye mata. Idan kuma ta ƙure shi, haka zai yi mata tatas, don shi ma malam akwai faɗa. Sanin halin shi ne yasa take jin tsoron yi mishi wani abu, ko ya ɓata mata rai ma sai dai ta ɗauki fushi da shi, idan ta gaji kuma ta sauko. Yanzu gaba ɗaya malam ya canja, baya ma yaran shi faɗa, babu abin da yake musu. Daidai tsakaninsu da su Faisal, don ya daɗe da gano tsantsar tsanar shi a idanuwansu, sai dai har yanzu bai yarda cewa ba Inna ce ba ta raba shi da su ba. Hakan sam ya daina ma yaransa faɗa, ya ƙyale su kamar yadda ba ta so yana musu. Kuma har yanzu ya ƙi barin su Faisal su je wajen Inne, kuma su ma kuma sun daina mishi magana domin ba su da damuwa tunda suna ganin ta. Shi kuma malam ya ɗauka sun fidda ta daga ransu. Jarrabawar su Faruk ta fito ba laifi ya ci shi, sai dai bai samu English ba, gashi mark ɗin shi na JAMB bai kai ya tafi jami'a ba, kuma duka subject biyar ya ci: Math, Biology, Geography, Hausa da Islamic. Sosai mama ta ji haushin rashin samun mark ɗin da zai tafi jami'a. Samun malam ta yi tana a bar shi zuwa shekara mai zuwa sai ya ƙara sake JAMB ɗin kuma ya nemi English ɗin, in ya so sai ya tafi jami'ar. Murmushi malam ya ce, kina da tabbacin shekara mai zuwa zai ci duka abin da kika ce? Mama ta ce, amma dai ka san ai Faruk ba jaki ba ne ko? Duk da ban so ya gama karatu tare da ƙannen shi ba. Duk da ban so ya gama karatu tare da ƙannen shi ba, amma dole in yi haƙuri ya sake jarrabawa tare da Faisal. Malam ya ce, to ki yi ma addu'a to.
To ki yi addu'ar ya samu direct a makarantar da zan samar mishi. Domin tunda na ga bai ci JAMB sosai ba, na siya mishi fom ɗin da zai je college. Kin ga kuwa ba ma a samo wa mutum direct NCE sai yana da maths da English. Zan je in ji idan za a ɗauke shi. Idan kuma ba za su ɗauke shi ba, sai dai ya yi free NCE. Mama kamar za ta yi kuka ta ce, "Ka san Allah Faruk ba zai je wannan makaranta ba. Makarantar kamar gidan biki, duk wanda ya taso sai ka ji yana zancen. Gaskiya gara ya haƙura ya yi zaman shekara guda, zuwa wata shekarar sai ya sake jarrabawa ya tafi jami'a." To shi malam tashi malam yana.